Wani sabon yanayi da ke ƙara ɗaukar hankali a duniya, Aisha Gaddafi, 'yar tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi, ta fito fili ta yi magana mai ƙarfi ga al'ummar Iran, inda ta yi gargaɗi kan abin da take gani kuskure ne a tarihin siyasa. A cikin saƙonta, Aisha ta yi amfani da kalmomi masu nauyi da ke nuna damuwa, inda ta bayyana cewa tattaunawa da ƙasashe masu ƙarfi ba koyaushe ke kawo zaman lafiya ba. Ta ce a wasu lokuta irin wannan tattaunawa na iya zama kamar wata dabara ce ta jinkirta matsala kawai ba tare da warware ta gaba ɗaya ba. Ta bayyana cewa abin da ya faru da mahaifinta shekaru da suka gabata ya kamata ya zama darasi ga sauran ƙasashe. A cewarta, a lokacin da mahaifinta ke mulki, ƙasashen yamma sun yi masa alƙawarin cewa idan ya dakatar da shirye-shiryen makaman nukiliya da kuma wasu makamai masu ƙarfi, za a buɗe masa ƙofofin haɗin kai da kasuwanci na duniya. Aisha ta ce mahaifinta ya yarda da wannan shawara, ya rage wasu daga cikin shirye-shiryensa tare da fatan cewa hakan zai kawo zaman lafiya da haɗin kai. Amma daga bisani abubuwa ba su tafi yadda ake tsammani ba. Ta tuno cewa daga baya aka fara kai hare-hare ta sama, wanda ta ce sun haddasa babbar asara ga ƙasar Libya. Ta bayyana cewa wannan hare-haren sun lalata gine-gine, hanyoyi da rayuwar jama'a gaba ɗaya, lamarin da ya jefa ƙasar cikin wani yanayi mai wahala har zuwa yanzu. A cewarta, wannan shine dalilin da yasa take ganin bai kamata a yi saurin yarda da kowace yarjejeniya ba, musamman idan ba a samu cikakken tabbaci da kariya ba. Ta yi gargaɗi cewa sassauci ba tare da ƙarfi ba na iya haifar da illa maimakon alheri. Ta kuma yi kira ga al'ummar Iran da shugabanninsu da su yi taka tsantsan wajen yanke hukunci, musamman a wannan lokaci da rikice-rikice ke ƙara tsananta a yankin. Ta ce duk wani mataki da za a ɗauka ya kamata ya kasance tare da cikakken tunani da la'akari da abin da ya faru a baya. Masana harkokin siyasa sun bayyana cewa irin wannan sako daga Aisha Gaddafi na iya ƙara ɗaukar hankali, musamman ganin cewa yana da alaƙa da tarihin da duniya ta riga ta sani. Wasu na ganin wannan magana na iya ƙara tsaurara ra'ayoyi a wasu ɓangarori, yayin da wasu kuma ke kallonta a matsayin tunatarwa ne daga abin da ya riga ya faru. A lokaci guda, wannan bayani na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashe ke ƙoƙarin nemo hanyoyin warware rikice-rikice ta hanyar diflomasiya da kuma wasu matakan tsaro. Wasu masu sharhi na ganin cewa irin wannan kalamai na iya shafar yadda mutane ke kallon tattaunawa da ƙasashen waje, musamman idan aka haɗa su da tarihin abubuwan da suka faru a baya. Duk da haka, wasu kuma na jaddada cewa yanayin duniya ya canza sosai idan aka kwatanta da lokacin da Libya ta fuskanci irin wannan yanayi. Saboda haka, suna ganin cewa ya kamata a duba kowane rikici da yanayinsa na musamman, maimakon a ɗauki darasi ɗaya a yi amfani da shi ga dukkan al'amura. A ƙarshe, saƙon Aisha Gaddafi ya sake jawo hankalin duniya kan muhimmancin yin taka tsantsan a harkokin diflomasiya da tsaro. Yana kuma nuna yadda abubuwa da suka faru a baya ke ci gaba da tasiri a tunanin shugabanni da al'umma har zuwa yau, yayin da duniya ke ci gaba da sa ido kan yadda rikice-rikicen ke tafiya. Tambaya guda da ke nan ita ce, shin za a iya samun mafita ta zaman lafiya, ko kuwa tarihi zai sake maimaita kansa? Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka kaskanta kafirci da kafirai.